A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta ba da hutun bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara. A kuma labaran za ku ji cewa gwamnan Adamawa ya sanar da ƙirƙirar sabbin masarautu bakwai. Daga ƙetare a labaran za ku ji cewa an yi kwanaki 272 ba a ɗauke wutar lantarki ba a Afirka ta Kudu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Gwamnatin tarayya ta bayar da hutun aiki a ranar Laraba 25 da Alhamis 26 ga watan Disamba shekarar 2024 domin bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji-Ojo ne ya sanar da haka a wata sanarwa da babbar sakatariyar ma'aikatar ta fitar. Tunji-Ojo ya miƙa gaisuwarsa ga 'yan ƙasar nan, sannan ya yi kira gare su su yi amfani da lokacin bukukuwan domin nuna ƙauna da kira ga zaman lafiya. Ya ce gwamnatin tarayya a shirye take ta ci gaba da tabbatar da zaman lafiya da tsaro da ci gaban ƙasar nan. Sannan ya taya Kiristoci murna tare da musu fatan alheri. Cibiyar Rajin Kyautata Ayyukan Majalisar Dokoki da Yaƙi da Rashawa a ƙasar nan, wato CISLAC, ta yi kira da a guji yin cushe a kasafin kuɗin shekarar 2025, tare da kira ga gwamnatin tarayya da ta tabbatar da kasafta kuɗaɗe kan abubuwan da 'yan ƙasar nan ke buƙata. Hakan na ƙunshe ne a wata sanarwa da shugaban cibiyar Auwal Musa Rafsanjani ya fitar, inda ya ce CISLAC ta ce cushe a kasafin kuɗi da kasafta kuɗaɗe masu yawa a ayyuka ba su cancanta ba, inda ya yi misali da kasaftawa ma'aikatar wasanni da ta Neja Delta kuɗaɗe waɗanda an riga an rufe su. Da take amfani da rahoton babban mai binciken kuɗin na bana, CISLAC ta kuma bayyana wasu kuɗaɗe da aka cire da suka sha bamban, inda ta ce an cire sama da naira biliyan 197.72 domin wasu ayyuka a ma'aikatu tsakanin 2020 da 2021 ba bisa ƙa'ida ba. CISLAC ta kuma yi kira ga majalisar da ta yi nazarin kasafin kuɗin cikin mutunci da nagarta. Tattalin arzikin ƙasar nan ya haɓaka da kashi 3.46 a rubu'i na uku na shekarar 2024 daga kashi 3.19 a rubu'i na biyu na shekarar nan. Babban bankin ƙasar nan ne ya bayyana haka a cikin rahotonsa, inda ya ƙara da cewa yawanci an samu ci gaban ne daga wasu ɓangarori daban da na albarkatun man fetur. Rahoton ya kuma ce hauhawar farashin kayayyakin ya ragu a ɗan tsakani. A ɓangaren man fetur, rahoton ya ce man da ake fitarwa a ƙasar nan ya ƙaru zuwa ganga miliyan 1.33 a kullum daga ganga 1.27 da ake fitarwa a rubu'i na biyu na shekarar nan, wanda rahoton ya ce bai rasa nasaba da tsaron da aka samu a yankin Niger Delta. CBN ya ce haɓakar da ake samu na da nasaba ne da ƙoƙarin inganta harkokin kasuwanci a ƙasar nan. A wani labarin kuma, sanata mai wakiltar Borno ta Kudu Muhammad Ali Ndume ya ce yankin Arewa ba cima zaune ba ne idan ana maganar tattalin arziki. Ndume ya bayyana haka ne a wata sanarwa inda ya ce kowace jiha ko yanki da ke ƙasar nan na buƙatar wani domin ci gaba. Sanatan ya ce yankin Arewa ba zai taɓa zama cima zaune ba ko mai dogaro da wani yanki saboda akwai arziki. Waɗanda suke tunanin ƙudurorin harajin Arewa zai shafa ba su fahimta ba ne. Dukkanin wani mai ƙaramin samu a ƙasar nan lamarin zai fi shafa. Gwamnan jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin ƙasar nan Ahmadu Umaru Fintiri ya sanar da ƙirƙiro sabbin masarautu bakwai a jihar. A cewar gwamnan, sarakunan masarautun Huba da Madagali da Michika da kuma Fufore za su zamo masu daraja ta biyu, yayin da masarautun Gobi da na Yungur da kuma na Maiha an ba su sarki mai daraja ta uku-uku. Ƙirƙiro waɗannan sabbin masarautun na da nufin inganta matsayin masarautu wajen samar da zaman lafiya da tsaro da kuma ci gaban al'ummar jihar. Daga ƙetare a labaran, gwamnatin Afirka ta Kudu ta ce an kwashe kimanin kwanaki 272 a jere ba tare da an ɗauke wutar lantarki ba a Afirka ta Kudu, wanda wannan ne lokaci mafi tsayi da ƙasar ta yi ba tare da ɗauke wuta ba a ƙasar cikin shekaru 2. Ministan Lantarki da Makamashi na ƙasar ne ya bayyana haka a lokacin da yake bayar da bayani kan nasarorin da aka samu a Pretoria, inda ya danganta nasarar da aka samu ga kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasar. Rashin ɗauke wutar ba kawai samar da nutsuwa ya yi ba, ya kuma haɓaka tattalin arzikin ƙasar. Rashin ɗauke wutar ya sa gwamnati ta samu damar ajiye kimanin naira biliyan 16 na kuɗin ƙasar, daidai da dala Amurka miliyan 870, inji ministan. Inda ya yi hasashen an samu ƙarin lantarki daga kashi 55.4 a bara zuwa kashi 62.5 a bana.
Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
Masu saurare, kuna tare da sashen Hausa na TCR domin samun labaran wasanni, inda za mu ga yadda ake toya waina a gasar League League na Turai, inda a yanzu halin yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta karɓi tayin sayan dan wasan ta mai shekara 28 Ben Chilwell, wanda sau ɗaya kawai ya taka mata leda a wannan kakar. Ita ko Arsenal ta tura wakilai zuwa Italiya domin sa ido kan dan wasan gaba na Atalanta mai shekara 25 Matteo Retegui, asalin ɗan ƙasar Italiya. Rashin jituwa tsakanin kocin AC Milan Paulo Fonseca da ɗan wasan tsaron baya na Faransa wato Theo Hernandez na iya sa ɗan wasan mai shekara 27 ya bar San Siro. Rahotanni sun nuna cewa Real Madrid da Man United na zawarcin sa. Tottenham kuwa na nuna sha'awar ta kan ɗan wasan tsaron baya na Atalanta ɗan ƙasar Ingila kuma Ben Godfrey mai shekara 26 a wata yarjejeniya ta gajeren lokaci. Kocin Manchester United Ruben Amorim na cikin matsin lamba domin ya tabbatar da ɗaukar ɗan wasan gaba na Ingila Marcus Rashford mai shekara 27, ko da kuwa hakan zai kawo cikas ga dabarun cikin 'yan wasa a watan Janairu. Newcastle kuwa ta na duba yiwuwar karɓar tayin wato ɗaukar ɗan wasan tsakiya na Italiya Sandro Tonali. Bayern Munich na binciken kan yiwuwar ɗaukar ɗan wasan Borussia Dortmund Jamie Gittens mai shekara 20 domin ƙarfafa tawagarsu wannan kaka da za a yi a shekara 2025.
Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran tun da fara kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ba da hutun bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara. A kuma labaran kun ji cewa gwamnan jihar Adamawa ya sanar da ƙirƙirar sabbin masarautu bakwai. Daga ƙetare a labaran kuma kun ji cewa an yi shafe kimanin kwanaki 272 ba tare da an ɗauki wutar lantarki ba a Afirka ta Kudu. Za ku iya ci gaba da bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na S wanda da aka fi sani da Twitter domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.